أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin tsumman goyo. Ga abinda Sha Gani Annabi da su ya fassara a cikin littafin sa Ta'dil, mujalladi na farko, shafi na 335, babu min babu da yake magana akan harfin yake cewa tsumman goyo a cikin mafarki lallai yana da kyau sosai. Duk wanda ya ga yana sayan tsumman goyo zai samu alkhairi da albarka, kuma a hannunsa alkhairai da yawa za su gudana. Kamar yadda aya ta zo a cikin suratul Rum, ina ga aya ta 44, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa wa man amila salihan wa li anfusihim ya'malun. Allah maɗaukin sarki kamar yadda ya faɗa a cikin wannan sura, cikin suratul Rum, malamai da suka nisa a wannan fannin suka ɗau wannan aya suka fassara mafarkin tsumman goyo. Saboda haka ya danganta, in mutum bai da aure kuma aure zai yi, zai auri mace mai albarka, mai alkhairi, kuma ai mai haihuwa da 'ya'ya da zai ji daɗin su. Jama'a, wannan babin yana da bayani da tsawo da yawa, ya danganta da ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, har ma da jinsi da sauransu. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.